Assalamu alaikum warahmatullah. Zancen Majalisar Ɗinkin Duniya, wai labari ya hito an ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ma Nijar dole a saki Bazoum. Wani labari wai har ma dole a maida shi bisa mulkin shi. To menene gaskiya wannan magana? Wannan labari ne cikin rudani aka hiddo shi. Ba wai Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma Antonio Guterres ya hiddo wannan magana, a'a. Akwai, in kuna tune, wata ƙungiya ta avocat da yawa wanda suke kare Bazoum. Wa'annan wasu tsahin avocat ne, wasu tsahin 'yan siyasan su ne dai wanda suke kare juna, wanda su ne suka haɗa kansu suka ce suna kare Bazoum. A lokacin, in kuna tune, suna zuwa su riƙa zama a kotu ta CEDEAO don a hiddo Bazoum. Akwai lokacin da har an ba su izini su je su gani. To yanzu Nijar ta hita daga CEDEAO. Wa'annan mutanen sai suka canza wurin wasa. Tunda ko CEDEAO ta ma Nijar magana yau, shirme ne, ba abun da za a yi, ba wani ta'asiri da za a yi. Shine maimakon su tafi kotun CEDEAO, sai suka tafi kotu ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Suka zamna jiya, yana ga ko shekaran jiya, suka yi magana da kotun ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da kama mutane da ake yi. Ita kuma kotun daman sai ta yarda wai da cewa haka ne. Wa'annan lauyoyin na Bazoum suna da gaskiya, hukumar Nijar batta da gaskiya, an kama Bazoum ne ba cikin adalci ba, da shi da matar shi. Yanzu wai halin shi cikin kumci yake, ba shi da waya, ba shi da telefon, babu mai zuwa mushi, sai kullum kawai doktor ɗaya kawai yake zuwa diba mushi lahiyan shi. Duka wasu ƙaryace-ƙaryace na lauyoyin wa'annan da suka haɗa kansu suna kare Bazoum. Shine Majalisar Ɗinkin Duniya, komiti na shari'a, komiti na kula da kama mutane, shine ya yarda da wannan magana, wanda kowace ƙungiya a duniya, in kamar yadda kuga ECOWAS tana da kwamiti na kotu, haka ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan canza wasa ne da wa'annan sakarkarun lauyoyin da manyan avocat kin suka yi, tunda ECOWAS ta faɗi daga Niger, yanzu sai aka koma Majalisar Ɗinkin Duniya. Anan abin da ya kamata mu gane shine abu biyu. Na farko, akwai gidan radiyoyuka irin DCL kin nan da sauransu, wanda ba wani alheri suke kawo labari ba. In abu ya hito yau, in General Tchiani hatta shaye ya hito, za su zo su ce General Tchiani ya suma, an kai shi likita. Wa'annan makaryata ne, haka suke ma mu. Na farko kenan. Na biyun shi, a yau Niger babu wai wata ƙungiya da za ta zo ta ma Niger barazana, ko kuma wata ƙasa, ko kuma wani shugaban wata ƙasa, ko kuma wasu mahaukatan tsahin avocat da za su zo su ma Niger barazana. In wahala ce, har yau wahala muke. Aka sa mana embargo wata 10, aka zo aka tsaida mana kayayyaki. Har yau 'yan Nijar akwai wanda magunguna ba su isa musu, akwai 'yan kasuwa wanda kasuwancinsu sun ɓace. Wahala har yanzu ya muke a Nijar, muna hanyar huta. In barazana ne, an yi mana barazana za a kawo mana yaƙi. Abin da ya sa hannu muka shirya da mu da abokanmu 'yan Mali da Burkina. Barazanan yaƙi yau Nijar ba ta tsoronta. In yaƙi ake so a kawo mana, sai a shirya a kawo mana yaƙi, sai dai a ƙona mu mu duka 'yan ƙasan, sannan a zo a ɗauki ƙasanmu. Kenan 'yan uwa, zancen Majalisar Ɗinkin Duniya wannan shine gaskiyan bayanin. Ba wani Majalisar Ɗinkin Duniya, mahaukatan nan ne masu kare Bazoum wanda suke haɗa kansu su da suna zuwa ECOWAS. Yanzu mun hita daga ECOWAS, ECOWAS bata da magana a bisan mu, sai suka koma Majalisar Ɗinkin Duniya. Shine sakarcin da ake.